وأطيعوه ولا تعصوه واشكروه ولا تكفروه. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mai ruko da amintattar igiya ta ce addinin musulunci. Mu tuna Allah kada mu manta shi, mu da'a gare shi kada mu saba masa, mu rinka gode masa kada mu rinka butulce masa. Kuma ina tunatar da mu da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an aiko ni ne kawai domin in cika kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u shine abin da addinin musulunci ya zo da shi, shine shaida ɗaya daga cikin manyan shaida akan gaskiyar addinin musulunci. Kamar yanda yayin da kafirai suka tambayi ‘yan uwansu kafiran Makka akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi, sai suka keɓance wannan da ambato, suka ce yana kira ne ya zuwa ga makarimul akhlaq, kyawawan halaye. Kyawawan halaye shine abin da yake kyautata mu'amalar bawa da halittar Allah. To addini dama ya zo ne ya kyautata mu'amalar bawa da mahaliccinsa da kuma mu'amalar bawa da sauran halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi menene ya fi komai shigar da mutane aljanna, sai ya ce tsoron Allah da kyakkyawan hali. Tsoron Allah shine abin da zai kyautata mu'amalar bawa da mahaliccinsa. Kyakkyawan hali shine abin da zai kyautata mu'amalar bawa da sauran halitta. Babu abin da yake da nauyi a cikin mizani irin kyakkyawar ɗabi'a. To mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya daidaita shi, ya kimsa masa sanin alheri da sharri, ya kimsa masa sanin alkhairi da sharri. Don haka duk wanda ya kyautata zuciyarsa, ya kyautata ransa, to wannan ya rabauta. Wanda kuma duk ya ƙyale ransa ya ɓaci ta hanyar miyagun ɗabi'u, to haƙiƙa wannan ya taɓe. A zuciyar kowane ɗan adam akwai abubuwa guda uku da suke jansa. Akwai abin da yake jansa zuwa ga ɗabi'a irin ta mala'iku, akwai abin da yake jansa ya zuwa ga ɗabi'a irin ta dabbobi, akwai abin da yake jansa ya zuwa ga ɗabi'a irin ta shaiɗanu. Halaye irin na mala'iku su ne halayen gaskiya da nasiha da ɗa'a da soyayya da miƙa wuya da ƙasƙanci da ƙasƙantar da kai ga Allah. Halaye irin na shaiɗanu su ne halayen girman kai da hasada da ƙiyayya da gaba da ha'inci da rashin amana da san sharri. Kuma halaye irin na dabbobi su ne halayen sha'awaice-sha'awaice na haɗama da zari da kasala da son hutu, wanda yake hanawa ga mutum ya tashi ya abin da zai kawo masa maslaha. Wanda duk ya bi halaye irin na mala'iku, to wannan shine wanda zai tsarkake kansa, kuma abin da addini ya zo da shi kenan. Wannan halaye, waɗannan ɗabi'u su ne ɗabi'un da suke sanya mutum ya rinjayar da hankali akan sha'awa. Ɗabi'un shaiɗan, ɗabi'un dabbobi su ne suke sanya mutum ya rinjayar da sha'awa akan hankali. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu ya zuwa ga matattarar kyawawan ɗabi'u, wanda ya ambaci abubuwa guda huɗu, ya ce abubuwa guda uku, kamar yadda ya zo a hadithin Abu Kabshat al'anmari, abubuwa guda uku ina sanar da ku su, ku kiyaye su, kuma ina rantsuwa a kansu, ku haddace su. Dukiya bata taɓa tawaya ba saboda sadaka.
Kuma babu wani wanda aka cuce shi da wata cuta sai ya yi haƙuri, ya yi afuwa, face Allah ya ƙara masa buwaya. Kuma babu wanda ya buɗe ƙofar roƙo face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. A hadisin Abu Huraira ya ƙara da na hudun, ya ce wanda duk ya ƙasƙantar da kansa saboda Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Waɗannan su ne matattarun kyawawan ɗabi'u. Na farkonsu wato kyauta, wanda kyauta tana zuwa ne daga jarunta, domin wanda yake jarunta da abin da ke hannunsa ya bayar da shi saboda aminci da Allah, aka gaya masa cewa dukiyarsa ba za ta tawaya ba saboda bayarwa da yake yi fi sabilillahi, ya aminta da wannan yayi, to wannan ya samu ɗabi'ar jarunta, wanda ɗabi'ar jarunta ita take sa mutum ya yi kyauta hatta da ransa domin Allah. Waɗanda suka yi shahada ba su yi shahada ba sai don saboda wannan ɗabi'a da wannan kyakkyawan hali. Na biyu shine afuwa da kau da kai, wanda duk aka cuce shi ya ƙi ɗaukan fansa, ya yi afuwa ya kau da kai, to Allah zai ƙara masa izza. Babu laifi ga mutum in an masa mummuna ya rama gwargwadon mummunan da aka yi masa, amma wanda duk ya afuwa ya kau da kai, to wannan yana daga cikin manyan al'amura da Allah ya kwaɗaitar a zabura zuwa gare su. Saboda haka hanyar samun izza ba shine ka ce kai za ka yi makanka yaƙin ba, ka bari Allah ya maka yaƙin, ka yi afuwa, ka kau da kai, ka dangana al'amari zuwa ga Allah, ka gani yayin da Allah ya yi maka yaƙi wane ne zai sami izza sama da kai. Sannan da uku, wato rashin samun ƙana'a, wadatar zuci, da rashin hango abin, wato da rashin hangen abin da ke hannun mutane, wanda zai sanya ka ka kame daga roƙo da bara, domin wanda duk yayi bara Allah zai buɗe masa ƙofar talauci ne ba ƙofar wadata ba. Sannan na huɗu, wanda daga cikin matattarar waɗannan kyawawan ɗabi'u, bal yana daga cikin sahun gaba nasu, shine wanda duk ya kaskantar da kai saboda Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Girman kai ɗabi'ar shaiɗan ce. Abin da ya sanya shaiɗan Iblis, abin da ya sanya shi ya bauta ma Allah kenan saboda girman kai. Girman kai shi ya ɗauke shi zuwa ga hassada, girman kai shi ne ya ɗauke shi zuwa ga gaba da ƙeta, girman kai shi ne ya ɗauke shi zuwa ga wato nufin sharri da duk wani alheri baya son sa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da mithqala kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To maganin girman kai, ƙasƙantar da kai saboda Allah. Kar ka ɗauki kanka kai wani abu ne. Allah Maɗaukakin sarki shine ya sifanta da sifar girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce girma, wato jin girma, mayafi ne, mayafin Allah ne, wanda duk ya yafa ma kansa wannan, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙasƙanta shi. Saboda haka kai tawalu'u saboda Allah. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne mabuɗan kyawawan ɗabi'u. Ya ake samun kyakkyawar ɗabi'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah kyakkyawan ɗabi'a, yana roƙon Allah kyakkyawar ɗabi'a. Aisha radiyallahu anha ta ce wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana na neme shi a gado ban ji shi ba, sai na shafa sai na ji shi yana sujada, yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allah ka ba ma raina tsoron Allahnta, ka kyautata ta, wato ka inganta halayenta, kai ne majibincinta, kai ne mai taimakonta. A cikin dare addu'ar da yake kenan, daga cikin addu'o'in da yake yi na buɗe sallah, yana cewa Allah ka shiryar da ni ya zuwa ga mafi kyawun hali, babu wanda yake shiryarwa ya zuwa gare shi sai kai, kuma ka kawar da ni daga miyagun halaye, babu mai kawarwa daga gare su sai kai. Sannan daga cikin abin da ake samun kyakkyawan hali da shi, gogayya da yaƙi da zuci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce innamas sabru bit tasabbur, haƙuri yana zuwa ne da wato gogayya wajen samun haƙuri, wato da haƙurƙurtar da kai. Sai ka ɗauki halin yadda za ka rinka haƙurƙurtar da kanka, sannan za ka zamanto mai haƙuri. Sai ka ɗauki halin yadda za ka rinka bayarwa saboda Allah, sannan za ka zamanto mai haka. Sai ka ɗauki halin yadda za ka zamanto jarumi, sannan za ka samu jarinta. Sai ka yi yaƙi da zuciyarka kan kada kai ƙarya, sannan za ka zamanto mai gaskiya. To dole sai da mujahada. Wannan mujahadar yaƙi da zuci shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari, ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waɗanda duk suke yin ƙoƙari saboda mu, in ji Allah, za mu shiryar da su hanyoyinmu, da ya rantse akan haka, kuma Allah yana tare da masu kyautatawa. Sannan na uku, daga hanyar da mutum zai zamanto akan kyakkyawan hali shine ya kasance tare da masu kyakkyawan hali. Ka kasance ta masu tare da kyakkyawan hali, wanda ya zamanto abokan zamansa, abokan hulɗarsa masu batsa ne, masu sakin bakinsu ne da zage-zage da ashariya da sauran miyagun halaye na batsa, to shi ma sai ya samu, za ka ga abin da zai kasance a kai kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin wanda yake abokin zama na kirki kamar mutum ne da ya je wajen mai sayar da turare ya zauna a wajensa. Idan bai san maka daga cikin wakiyar turarensa ba ka shafa, to za ka samu ƙanshinsa. Wanda kuma yake zama da mummunan aboki, kamar wanda yake zama ne a makera, idan wato bakin ƙarfe bai lulluɓe maka tufafi ba, wato idan garwashi tartsatsin wuta bai kona maka kayanka ba, to bakin zuga-zigi zai, wato hayakin zuga-zigi zai bata maka kayanka. Saboda haka ne ya shahara daga maganar magabata, daga cikin su hadda Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, cewa mutum yana kan addinin badaɗinsa ne, don haka ɗayanku ya duba wanda zai lizimce shi. Kada ka kasance tare da masu mummunan hali. Yana daga cikin kasancewa tare da mummunan hali, yanzu mutum ya abokanci wuraren wato sada zumunta a wayarsa ta program da ake da su daban-daban, ya lizimci group-group wanda ake irin waɗannan batsa da irin abubuwa na asha, sai ya zamanto ya saba da mummunan hali, bai samu abin da zai samu masa kyakkyawan hali ba. Kuma babu abin da yake zai sa mutum ya samu shiga aljanna, babu abin da yake da nauyi a cikin mizani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin kyakkyawan hali. Don haka duk abin da zai kyautata mu, mu zabura zuwa gare shi. Al'ummanmu ba wani abu ne ya sa ta buwaya ba. A shekarun baya ake ganin izzanmu a wannan ƙasar daga wajen waɗanda ba musulmi ba, illa halayen musulunci da muka ɗauka. Yanzu mun zamanto abin da wato ake da shi, abin da da ba za ka taɓa tsammanin musulmi za su yi ba, yanzu sai ka ji a kansa suke. Akan neman abin duniya, makwabci ya haɗa baki da maɓarnata, a zo a sace makwabcinsa, a yi garkuwa da shi domin neman kuɗi. Mutane ka ɗauke su aiki babu amana sai algus. Daga zarar ka juya baya, neman dama suke da za su cuce ka, su yi maka algus. Na halin nasiha da halin amana da kyawawa da halin cika alkawari wanda al'ummarmu suka shahara da su, mun watsar da su. Shi yasa Allah yake sa mana kaskanci. Kuma Allah ba zai ba mu izza ba sai mun dawo mun koma mun yi riko da waɗannan kyawawan halaye waɗanda mun gani a tarihin addinin musulunci suna daga cikin abin da ya ba ma musulmi buwaya a ban ƙasa. Ta yaya ba za su samu buwaya ba? Sun zauna lafiya da Allah, sun zauna lafiya da halittar Allah, sun yi taqwa, sun yi kyawawan halaye. Idan ba mu dawo zuwa gare su ba, to za mu kasance asfalas safilin. Allah ya kiyashe mu, Allah ya mana gamon katar. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بطوائف البغي والعدوان الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وأسرفوا وسفكوا البلاد وسفكوا الدماء وانتهكوا الحرمات. اللهم أنت عليم بهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.